Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aman ya fito cikin shirinsa yake wa Ummu bayanin cewa Maman Ahmad za ta zo anjima ta nuna miki tsarin gidan nan. Akwai mai yin abinci da zai dawo anjima. Yanda ya maganar a dunƙule sai Ummu ta gaza fahimta. Amma duk da haka sai ta ɗaga masa kai kawai alamar amsawa. Ya kuma jan wasu seconds ɗin kafin ya ci gaba da faɗin, "Na je Abuja ne." Yana gama faɗin haka ya miƙe. Kan Umma a ƙasa ta ce, "Allah ya tsare ya sauke ka lafiya." A kan labbansa ya amsa yana ƙoƙarin ficewa. Har ya kai ƙofa sai kuma ya tsaya, ya ɗan juyo ya kalle ta ba tare da ya iya cewa uffam ba. Miƙewa Ummu ta yi ta nufo shi, don ta lura kiran ta yake son yi, amma bakinsa ya gaza hakan. Za ta rusuna ya mata nuni da ta miƙe tsaye. Miƙewar ta yi, sai dai kanta a ƙasa, ta kasa kallonsa. "Akwai kuɗi a ɗaki, idan Desmond ya zo ki bashi yayo miki cefanen duk abin da kike buƙata." Bai jira cewar ta ba ya fita abinsa. Ni Ummu Kulsum na ga ta kaina, wane ne kuma Desmond ɗin nan? A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Babu mai bata amsa, don haka ta koma ciki baya ta ji tashin motarsa, alamar sun tafi. A'i dai na can ɗaki zaune, ba ta san me ke faruwa ba, don ba ta yi zaton fitowar Aman ɗin a wannan lokacin ba. Ɗakin nasa Ummu Kulsum ta yi yunƙurin zuwa ta gyara, sai ga 'yar aikin Maman Ahmad yau ma ta kawo musu abinci. Godiya ta ce ta yi mata, ita kuma ta nufi ɗakin nasa don ta gyara. Yanzu ne ta sami nutsuwar yi ma ɗakin kallon tsaf, komai kofi kalo ne, yayin da bedsheet ya kasance fari, haka ma labulaye. Kamshi ne mai daɗi ke tashi tamkar ba ɗakin namiji ba. Gashi babu wani tarkace ko kayan hauka irin na su Yaya Amir da take shan wahalar gyarawa. Tsaf ta zagaye ta gyara ko'ina, ta baje shi da ƙamshi har toilet, ta jinjina ma tsaftarsa gaskiya. Sun gama karyawa babu jimawa sai ga Maman Ahmad. Sosai Ummu ta yi murna da ganinta. Bayan sun gaisa, Maman Ahmad ta zagaya da ita lungu da saƙo na gidan, tare da nuna mata komai dalla-dalla. Suna cikin zagayen ne Desmond kukun gidan ya dawo. Daman ya je duba mahaifiyarsa ne da ba ta da lafiya, shi yasa su Ummu ba su iske shi ba a gidan. Ya yi matuƙar murna da ya iske boss ɗinsa ya aure, don shi bai faɗa masa ba. Ummu Kulsum dai a ranta ta ce da matsala kenan, don Desmond baya jin Hausa sai Turanci da yarensa na Yaraba, da yarensa na 'yan Kalaba. Sai 'yar haukar Hausansa da yake kwaɓawa, ita ma tsinta yake yi wajen Aman ɗin idan ya ji suna yi da Attahir ko a waya. Kuɗi ta ɗauko masa kamar yadda Aman ɗin ya ce, ya amsa ya nufi kasuwa cefane cikin matuƙar ɗokin wannan mata ta boss ɗinsa. Har yamma Maman Ahmad na gidan tana kuma koya mata abubuwan wanda duk ya dace, tare da bata shawarwari, don ta lura Ummu Kulsum tana buƙatar koyon abubuwa, ita kuma har ga Allah yarinyar ta shiga ranta sosai. Da daddare Desmond ya musu girki kamar yadda ya musu na rana. Ita kaɗan ma ta iya tsakura ta kwanta, don sosai kewar babanta ke damunta. Gashi matsalar ma ko nambarsa bata riƙe ba, da ta amshi ko wayar Maman Ahmad ne ta kira shi sun gaisa. A Kaduna. Ko da Suhaila ta tashi ta ga aikin da Basir ya yi, sai abin ma ya bata dariya. Ta kalle shi cike da tsokana tana faɗin, "La, ashe love ɗin nawa ya iya aikin mata, ai ka wutar da kuɗin daɗi wallahi." Takaici ya hana shi amsa mata, ya hayewarsa sama ya barta tana tuntsura dariya. A ranar yini guda iskancin da ta yi ta yi masa kenan. Washe gari su Najib suka zo musu yawo. Yini guda a gidan suka yi, suna shan hira. Abinci ma sai sawo musu aka yi, don Suhailat dai ba yi za ta yi ba. Gidan ma yau da safe Basir ne ya ɗan gyara inda zai iya, amma da ya ga ta shiga barci da rana, ya yi ta zula masa Arif ƙarya. Washe gari ma dai baƙin suka yi, ‘yan uwan Suhailat suka zo, su Amra. Ranar dai Basir sai bar musu gidan ma ya fita gararan ba a gari, don babu inda ya sani, su Najib kuma duk ‘yan Zaria ne. A wajen yawonsa ya samo budurwa mai suna Lubna, yarinya kyakkyawa 'yar manya, Nambar ta ya amsa, amma shi ya ƙi bata tasa. A cewarsa yana da mata, idan ya kira ta za ta gani. Sosai Lubna ta mutu a kan Basir, shi kuwa sai fankama yake da wurawa yana basarwa. Sanda ya dawo gida, su Amra sun wuce, hakan ne ya saka Suhaila ta yin fushi, tana ta masa masifa, ita fa ba za ta ɗauki wannan yawon ba gaskiya. Haƙuri ya yi ta bata, dan da ya fara yi mata ‘'yar masifa irin shi namiji ɗin nan, sai ta ɗauki waya za ta kira dadinta. Dole ya koma lallashinta da bata haƙuri, sannan ta sauko, suka ci gaba da soyayyarsu. Haka rayuwar tasu take tafiya ba daidai ba, don kuwa Suhailat take acting a gidan like miji, shi ko ya zama mijin Hajiya, sai abin da ta ce take so a gidan. Ran da suka cika sati 2, sai ga kuku dadinta ya turo mata. Abin ya matuƙar sosa ran Basir, sai dai kuma babu damar magana, kan ran Suhailat ya ɓaci. Ƙiri-ƙiri ta hana shi fita, idan kuma ya samu ya fita, minti 30 yayi yawa take danna masa kira ya dawo gida. Yau kan ma da zai fita, motarsa babu mai, ca ta ya je ya hau napep, don ba ta da kuɗin bashi ya sha mai. Dole sai haƙura ya yi da fitar, don har ga Allah ba zai je ya hau napep ba, da ajinsa da komai. Matan barak ɗin suna ta shigowa ganin Ummu Kulsum amarya, Hausawa da ƙabila, waɗanda ba sa jin Hausa, iyakarta da su gaisuwa, sai kuma ta yi ta murmushi. Da yawansu sukan ƙunshe gulmar mamaki a ransu, ba su taɓa zaton ganin matar Ajiwa yarinya irin haka ba, sun zata za su ganta wata babba irin sa'arsa ɗin nan. Ummu dai bata ma san suna yi ba. Damuwar gida da taban da Basir ya bar mata a rai su ne maƙale a ranta, duk da dai tana ƙoƙarin cire Basir ɗin da ƙarfin tsiya. Yau ma dai bayan ta tashi barci, ta ƙimtsa ɗakinta da jikinta. Fes ta fito cikin doguwar riga ta shadda, ruwan ƙwanduwar ƙwai, kayan sun mata kyau, duk da ba wata kwalliya ta yi ba. Daga foda sai lip gloss da ta saka, sai ƙamshinta mai daɗi da ke tashi a jikinta. A falo ta iske A'i na mopping, suka gaisa cikin girmamawa juna kamar gaske. Ummu dai bata da matsala da A'i, sai ma yaban halayyarta da take, girmama ta kuma take yi sosai, kasancewar a haife ma za ta iya haifarta. Bata zauna ba ta wuce dining don ta karya. A'i ta bi ta da ido tana wani taɓe baki. Ita fa har ma ta fara tsara wa kanta ‘yarta za ta kawo gidan, ita ma ta ɗanɗana. Idan da rabo sai a ci wannan daular duniyar da ita, ta zama matar soja. Don tun ran da ta zo gidan, ta yi tozali da Aman, ta ji a ranta sun dace da ‘yarta. Don Aina'un ta kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Ummu Kulsum dai bata san hidimar da A'i ke yi ba. A nutse ta breakfast ɗinta ta taso ta dawo falon da A'i ke sa turaren wuta. Kasancewar babu naifa sai ta kwanta cikin kujera tana tunanin rayuwa da sauyin da take zuwa da shi a kowace rana. Cike da salon iya bariki A'i ta zo ta zauna a ƙasan falon. Uwar ɗakina, barci ake yi ne? Ɗago ido Ummu ta kalle ta tana murmushi. A'a baba, ido na biyu wallahi, na tafi tunanin duniya ne kawai. A'i ta ‘yar dariya da gyara zamanta. Hakan ma yana da kyau uwar ɗakina, amma ni kam idan ban shiga hurumin da ba nawa ba, da mun yi wata magana. Zaune Ummu ta tashi sosai, cike da girmamawa ta ce, Baba ke uwa ce a gare ni, duk abin da kika ga ya dace ki min magana na gyara, ko na yi, kar ki ji komai kin ji? Gaskiya ne uwar ɗakina, Allah dai ya miki albarka, daman akan mijinki ne wallahi, na kula kamar babu wata shaƙuwa a tsakaninku, sai ka ce ba auren soyayya kuka yi ba. Murmushin takaici Ummu ta yi, idonta akan A'i. Baba kenan, kusan hakan ne gaskiya, dan sai da aka kawo ni ma muka san juna. Irin auren mutan da kenan, mu ma ai duk shi aka yi mana kuwa uwar ɗakina, irin wannan auren ai an bar yin sa yanzu, saboda zamani ya canja, amma kar ki damu, duk shawarar da za ta dace zan baki, yadda za ki kama mijinki kuwa, ya ma fi waɗanda suka yi auren soyayya. Ƙasa Ummu ta yi da kanta saboda kunyar A'i. Bar jin kunya ta uwar ɗakina, sosai zan karantar da ke in dai ni ce, sai dai fa na lura waccan uwar mijin taki ba mutuniyar kirki ba ce. Da sauri Ummu ta ɗago ta kalle ta kafin ta fara waige-waige a falon, cike da tsoron kar wani ya ji maganar da A'i ta yi. Ganin babu kowa ya sa ta maida kallon ta gare ta, murya ƙasa-ƙasa ta ce, Baba, wannan maganar mu bar ta don Allah, Mumsi uwa ce a gare ni, kuma ni bata taɓa min wani abu ba mara kyau. Ji A'i ta kamar ta make Ummu Kulsum, dan recording take a wayarta. So ta yi Ummu ta saki baki su yi gulmar Hajiya Jamila, amma ta kula wannan yarinyar shegen wayo ne da ita. Sai ta yi da gaske za ta ɗora ta a network. A fili kuwa sai ta washe jajayen haƙoranta tana muskuta zamanta kusa da Ummu. Uwar ɗakina, ai maganar gaskiya ce dole a yi ta, amma tun da ba kya buƙatar an bar zancen, yanzu maganar miskilin mijin nan naki akwai hanyar da zan miki a bi da shi ta ƙasa ki same shi ram a hannu.
Wani irin tsargawa cikin Ummu Kulsum yayi na tsoro, don kuwa ina rufe baki ya Aman na shigowa cikin falon. Duk sai suka yi tsuru-tsuru alamar rashin gaskiya. Shi kam bai ma kula da su ba, don waya ya shigo yana yi. Hakan ne ya saka Ummu Kulsum sauke ajiyar zuciya ta miƙe, zuciyarta na addu'ar Allah ya sa bai ji zancen nasu ba. Ta ɗan saci kallonsa tana gyara tsayuwa. Sanye yake da wandon uniform sai farar t-shirt da ta kama shi sosai. Hakan ne ya saka ƙirar durarren jikinsa bayyana a fili. Kallon Ummu ya sau ɗaya, shi ma ya janye idonsa yana ci gaba da wayar da yake cikin harshen Turanci. A'i kuwa tuni ta miƙe ta bar falon, jikinta na ɓari kamar gaske. A ƙasar ranta kuwa ta so ma Aman ɗin ya ji su don ya fara zargin Ummu Kulsum ɗin. Ganin A'i ta bar falon sai ya zauna yana ci gaba da wayar. Desmond Kuku ne ya fito hannunsa ɗauke da ƙaramin tire, ya ɗora ruwa da glass cup. A tebul ɗin gefen kujerar da yake zaune ya ɗora tiren. Yana ƙoƙarin ɗaukar ruwan ya buɗe, Ummu ta yi masa alamar da ya bar shi, don ta tuno nasihar kakarta Gwaggo Hinde da ta ce, "Umma, kar ki zama cikin mata masu yi ma miji rowar ruwa. A duk sanda mijinki ya shigo gida, ki fara tarbarsa da sannu da zuwa, sai ruwa ya biyo baya. Hakan zai sa a duk lokacin da ya ji ƙishi, ko da yana a waje ne, sai ya tuno ki. Wannan ma mallaka ce mai daraja da mace za ta yi ma mijinta. Babu boka babu malam, balle ke da aka yi muku auren haɗi." Babu musu Desmond ya miƙa mata ruwan cikin risinawa irin ta girmamawa. Daidai lokacin da Aman ya ajiye wayar yana kuma ɓata fuska. Gaishe shi Desmond ya yi kafin ya bar wajen da hanzari gudun kar ya yi ma boss ɗinsa laifi. Ummu Kulsum kam ida buɗe ruwan ta ta tsiyaya a kwaf ɗin. Har ƙasa ta durƙusa ta bashi tana faɗin, "Sannu da zuwa, ya hanya?" Manyan idanuwansa farare tas ya ɗago daga kallon wayar ya sauke a kanta, kafin ya ɗan lumshe su ya kuma buɗewa a kanta. Ba tare da ya amsa ba, ya ɗaga mata kansa kawai, da miƙa hannu zai karɓi ruwan da ta miƙo masa. Tattausan hannunsa ya ɗora a kan nata, ba tare da ya yi niyyar hakan ba. Da sauri Ummu ta ɗago idanuwanta ta kalle shi, shi ma daidai ya ɗago nasan yana kallon ta. Kallon ido cikin ido suke ma juna, ya janye nasa idon cike da basarwa, tamkar ba a yi komai ba, duk da kuwa har yanzu hannun nasa na kan nata. Ita ta fara yunƙurin janyewa a kasalance kafin shi ma ya janye yana ƙara haɗe fuska sosai. Ya kai ruwan bakinsa ya fara sha, suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ita kaɗai ta waiga ta kalli ƙofar, shi ko ko motsi bai yi ba. Sai ma kofin ruwan da ya ajiye ya miƙe zai nufi ɗakinsa. A'i da ke laɓe tana kallon su ce ta fito har tana tuntuɓe, ta nufi ƙofar ta buɗe. Kyakkyawar mace ce fara tas a tsaye. A yatsune ta kalli A'in kafin ta mata nuni da hannu, alamar ta matsa mata hanya. Matsawa A'i ta yi, numfashinta na fita a hankali. Wannan kuma wace ce haka? Ta yi maganar a zuciyarta. Duk wannan abu da ke faruwa a idon Ummu Kulsum ne da ke tsaye ita ma a inda ya Aman ɗin ya barta. "Hi babe," budurwar ta faɗa tana ɗaga ma yaya Aman da ke ƙoƙarin ida shigewa ɗakinsa hannu. Sai dai har ya shige abinsa bai juyo ba. Ummu Kulsum dai da A'i na tsaye suna kallon ikon Allah, don ita shigar da ke jikin matar ma take ƙare ma kallo. Sanye take da dogon wandon jeans da jar t-shirt, ta cusa rigar a cikin wandon, sai siririn velet ɗin da ake tsuke wandon da shi, kalar ja, sai suwaita wadda da alama ta saka ne don gayu ba sanyi ba. Gashin da Ummu ke kyautata zaton na doki ne, ta ɗaure shi a tsakiya yana reto, ta yana gyale siriri. Maganarta ta kuma katse Ummu Kulsum daga kallon head to toe ɗin da take mata. Desmond take kwala ma kira, alamar dai ita 'yar gida ce. Cikin hanzari Desmond ya fito yana amsawa da ma, amma sai ya yi turus ganin mai kiran nasa. A wani yanayi na firgici yake baza idanu a falon da leƙe-leƙe. Ranta a ɓace take magana cikin harshen Turanci da nuna Ummu. Waɗannan fa. Duk da Ummu ba ta jin Turanci sosai, ta ji wannan, don haka ta yi shiru ta ji amsar da zai bata. Jikin Desmond na ɗan rawa ya ce, "Yi haƙuri ma, ba ni da hurumin baki wannan amsar sai dai boss." Harara ta zuba masa tana jan ƙwafa kafin ta ce, "Je ka kawo min abin sha, ka je ka sanar masa zuwa na." "Okay ma," ya faɗa cikin risinawa. Ba komai Ummu ta fahimta ba a zancen nasu, bare kuma A'i da ba su san komai ba ma, amma hakan ya mata daɗi. Addu'a ma take a ranta Allah ya sa karuwar mai gidan ce, sai dai ko dan hakan ta kasance sai ‘yarta ta shigo gidan. Don zuwa yanzu kam ta fahimci Allah ya kawo ta gidan ne don ta sama ma ‘yarta matsuguni, ba don ta yi ma Hajiya Jamila leƙen asiri ba. Gaba ɗaya ita ko Ummu ranta a jagule yake, ta san ba kishi ba ne, abun ne mai kama da tsoro ke shigarta, don ita dai ba son sa take ba, balle ta ji kishinsa. Ko za ta ji zafi, sai dai ta ji akan darajar igiyar auren da ke tsakaninsu.
Da kuma takaicinsa na ɗan musulmai mai aikata zina, idan har hakan ne tsakaninsa da matar. Dan kan wannan ai sai dai a kira ta da mata, tunda ko a ido ka san za su yi sa'anni da yaya Aman ɗin. Dawowar Desmond ne ta kuma katse mata tunaninta. Matar kam da ko kallon su Ummu bata yi ba, ta amshi lemon da Desmond ya bata, tana ci gaba da danna faskekiyar wayarta. Desmond ya kalli Ummu Kulsum cike da damuwa ya nufi hanyar ɗakin Aman. Hakan sai ya ƙara saka jikin Ummu ya yin sanyi, sai ma ta bar falon ta nufi ɗakinta ita ma, don ba ta son ganin abin da zai sa ƙimarsa da darajarsa su zube a idanuwanta. Kaduna. Kwance yake ɗaiɗai a ƙayataccen falon nasu, sanyin AC na ratsa shi. Ga kwalin lemo da glass cup a gefensa, idonsa a kan waya yana ta faman zuba murmushi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci chatting yake yi da masoyiyarsa. Wata ‘'yar zabura ya tare da dunƙule hannu yana faɗin "Yes", ita ma ta afka. Sai kuma ya yi azamar dafe bakinsa da hannu yana waige-waige a falon. Ganin babu alamar kowa, ya sauke ajiyar zuciya yana runtse ido. Ya san idan iya bala'in nan Suhailat ta ji shi, a yau babu mai barci a gidan lafiya. Dama ganin ta yi barci ne ya sa shi fitowa falo da sanda. Wayarsa ya ɗauka ya ci gaba da chatting da Lubnarsa, hankalinsa kwance. Cikin barci Suhailat ta lalubi Basir, amma sai ta ji filo ne a gabanta. Kuma motsawa ta tana lalubawa, babu alamarsa a wajen. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta tare da laluben bedside drawer ta kunna fitila. Ganin babu shi dai da gaske, sai dai tunanin ko dai yana bayi ne. Hakan ne ya saka ta maida idanuwanta ta rufe ba tare da ta kashe fitilar ba. Kasa komawa barcin ta yi, ta tsaya jiran fitowarsa. Minti 3, 4, har ya kai minti 15 babu alamarsa. Saukowa ta yi a gadon ta nufi hanyar bathroom ɗin. Ta yi knocking tare da kanga kunnenta, sai dai kuma tsit, babu alamar motsin ruwa. Murɗe ƙofar ta ta buɗe ta leƙa, wayan babu shi, to ina kuma ya je? Ta faɗa cikin riƙe ƙugu da cije lips. Fitowa ta yi falon sama, shi ma dai wayan. Cikin ruɗani ta nufi ƙasa, tun kan ta ida saukowa ta hango shi kwance bisa doguwar kujera. Wata irin hasala zuciyarta ta fara yi, don haka ta fara saukowa benen a hankali cikin sanda. Gaban Basir ya faɗi saboda jin motsi, da sauri ya kai dubansa ga matattakalar benen, sai ya hango Suhailat na saukowa. Ai babu shiri ya yi azamar goge lambar Lubna da ya save da suna Lukman Dilau daga kan WhatsApp folder ɗin. Ya yi azamar fitowa gaba ɗaya ya koma folder ɗin Quran tare da yin fuska tamkar bai ji motsinta ba. Suhailat da ta lallaɓo a hankali saboda son ganin me yake, dan zuciyarta kai tsaye ta bata amanar ta yake ci. Sai ta ga Qur'an yake karantawa. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗawa jikinsa. Iye kamar bai san da zuwan nata ba. Yayi wata zabura zai ƙwala ihu, ta toshe bakinsa da hannunta tana faɗin, "Love, ni ce fa." Ajiyar zuciya ya sauke tare da janye hannunta. "Kai love, wallahi kin bani tsoro matuƙa, yaushe kika sauko?" Shagwaɓe fuska ta yi tana kuma manne jikinta da nashi. "Ba kai ne ka gudo ka bar ni ba, sai kawai na farka na ga babu kai."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.